Cantaka ta ba su dibi irin girma ne da martaba ta da ɗawainiya da yake da al'umma ba. Ubangiji Allah, duk wanda yake da sa hannu ciki, Allah ya bi mai haƙƙi ne.
Na'am, ke ce tun da farko kun yi niyyar a matsayin ku na iyali ne ku yi shiga tsakanin domin amso shi hannun 'yan bindiga, sai su ɓangaren gwamnati suka ce ku bari za su yi. Ta aka kuka gane cewa ba su wani huɓɓasa a yanzu?
Abin da ya samu ka gane ba su wani huɓɓasa a yanzu, saboda lokacin da muna ciniki, shi deputy da kai ne ya ce magana kuɗi mu batta, ba magana kuɗi ta ba. Su za su shiga su yi abin da ya kamata su yi kai. Abin da ya nuna mana kenan, ya nuna mana cewa kan mu sake mu yi magana kuɗi. To mu kuma ga tunaninmu ba mu san nuhin su ba, mun ɗauka cewa ga yanda sun ka faɗi za su taimakon mu, taimakon mu za su yi. Amma daga ƙarshe ba haka nan ne ba. Dan inda a ce suna wani abu kuma da irin ɗumumuwan da ya yi mana, dan ni na yi magana da shi, irin maganganun da ya min, inda haka ne da ba mu gane cikin halin da muka gane shi ciki ba. In ka diba riga ta jini gaba ɗaya ta ɓace da jini, ga miki a gurin ijiya ta kuma ko daren bai da lahiyar ido. To shin inda suna taimako koko sun shiga cikin wannan al'amari nashi, ta ya za a yi hakan ta kasance? Ya nuna mana cewa yana keɓantaccen wuri an aje shi ana kula da shi, amma daga ƙarshe ba haka muka gani ba. Mun gane shi cikin daji an ɗarme hannuwa ne, an ɗaure ƙafafu ne. Wanda ka samu kulawa, ta ya za a iya kasance cikin wanga hali?
Yanzu menene kiran ku na ƙarshe?
Kiran mu na ƙarshe ga gwamnatin jihar Sokoto. Mu ba abin da muka kuka da shi yau, idan mahaifinmu ya hito da rai sun mana adalci, idan mahaifinmu bai hito da rai ba, wallahi har abada ba mu taɓa mance gwamnatin jihar Sokoto. Dole za mu yi kuka da ita lokacin ta an kashe mana uba. Shi a kiran mu daga gwamnatin jihar Sokoto. Duk abin da ya samu mai martaba, in ya hito da lahiya ce gwamnati ce, in bai hito da lahiya ce, wallahi da gwamnati muka kuka. Saboda ta nuna mana ta yi ruwa ta yi tsaki tana cikin harkar nan. Ta nuna mana ba magana kuɗi ta ba, iyali ne suna waya da shi. Sai suka nuna musu cewa wai su bar magana da 'yan bindiga, su za su yi magana da su. To me suka nuhi? Ba mu san manufarsu ba, in suna da wata manufa su hito su faɗa mana.
To ke menene kiran ki na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe, duk abin da ya samu mahaifinmu da gwamnati muka jayayya. Sannan duk inda za mu kaiwa, in su suna da ƙarfin gwamnati da mulki, mu kuma muna da ƙarfin Ubangiji. Duk abin da ya samu mahaifinmu, wallahi da su muka kuka, kuma da su muka jayayya.
Saraki mai mutunci irin wannan sarkin Gobir, ka gan shi a irin wannan yanayin, wannan yanayin da duk al'umman musulmi suka gan shi, abu ne da duk wani musulmi da ka sani wannan abin ya sosa mai rai, ya kuma taɓa shi. Abin da manzan Allah ya faɗa mana fa cewa yana daga cikin girmama Allah shine girmama ma'abucin Ƙur'ani. Sannan manzan Allah sai ya ce mana wa ikrami dhi shaybatil muslim, bayan da girmama shugaba, sannan da girmama ma'abucin furfura musulmi. Abin da aka yi wa sarkin Gobir, ku kaddara ma bai da sarauta, shekarunsa kaɗai yana nuna cewa ya cancanci kowace irin alfarma da ainihin wato girmamawa da mutuntawa. So ku gane wannan bala'in da yake faruwa a cikinmu, abin da talaka ke tunani yana ganin cewa wai bai shafar wa manya. In bai shafar manya, ai wannan yanzu kana gani babba ne, amma abin ya yi me? Ya shafe shi. So dan Allah, abin da muke kira na a zo a san yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan, sawa'un ta hanyar tattaunawa ne, sawa'un ta kowace hanya ne. Bai fi mana maslaha gare mu ba, ga yankinmu, da wannan abin a haka. A ce yau wani wanda kuke ganin yana da kima da mutunci a cikinku ya waye gari ya bayyana a irin mazharin da sarkin Gobir ya bayyana. Gobirawa mutane ne masu kima, mutane ne masu daraja ga duk wanda ya san su, kuma mutane ne masu zuciya. Shi yasa da wuya kaga Bagobiri yana maka bara, da wuya kaga almajiri Bagobiri. To mutanen da yau aka waye gari ko bara ba su yadda su ba saboda kaskanci, yau shine shugabansu yake hannu, shugabanmu yake hannu yana roƙo don Allah a taimake shi. Eh? Eh? So mu muna kira zuwa ga, kun ga yana daga cikin abin da muka zo muka yi ta magana a kan shi a baya. Sakkwata ta Gabas, yanzu akwai Sanata Ibrahim Lamido, mutumin kirki ne. In ka ɗauke shi a matsayinsa na Bagobirin da ya fito daga Sakkwata ta Gabas, za ka iya cewa bai wuce matsayin ɗa Ga mai martaba Sarkin Gobir ba a yanzu bai wuce haka ba. To yanzu in ka kalli waɗannan ababen da ke faruwa a yanzu, a baya meeting fa ya zo yi fa garin Sokoto, yana komawa a hanya fa aka yi attacking ɗin shi fa aka kama shi, a daidai lokacin da shi kansa a matsayinsa na basaraki yana fama da raɗaɗi da bala'i bayan shekaru sun ja ya yi wa gwamnati hidima. Kun ji adadin shekarun da ya faɗa. Kuma abin da bincike na ya nuna mun shine wannan sarkin na Gobir yana daga cikin sarakuna masu mutunci wanda al'ummarsa da jama'arsa ke tare da shi ta fuskar taimakonsu da yake yi. Amma ku duba ku gani irin halin da ya zo Sakkwata meeting, yana komawa akan hanya aka yi attacking ɗin shi ya samu kansa, a daidai lokacin da ita gwamnatin jihar Sokoto ta ma rage mai mukami fa daga matsayi kaza zuwa matsayi kaza fa. Shi yasa muka faɗa muku muka ce kun ga wayannan 'yan siyasan da kuke gani, to in kana neman akabira mujrimi wanda suka lalata al'amura, su ne almas'ulul awwal. Yanzu sau nawa muka zo muka yi bayani Sakkwata ta Gabas tana fama da mugun rikicin tsaro irin wannan. Waya daidai lokacin ne fa suka je suka ɗauko rigiman masarautu. Abinda kawai ya dame su baya za a yi wannan bala'in da Sakkwata ta Gabas ke fama da shi ba, shi gwamnan a magance wa mutane wannan matsalar. Idan kuka je kuka saurari jawabin yar shi da aka yi fira da ita, za ku ji abin da take cewa, irin yadda aka yi ta musu wasa da wa da hankali. Kun zo kun mayar da kadiyar Sarkin Musulmi ta zama matsala wacce ba ita bace matsalar mutanen wa Sakkwato. Har yanzu ni dai ban ji ba, ban sani ba, ba na tsammanin wannan abin da ya faru akwai wani space da gwamnatin jihar Sakkwato ta fitar dangane da abin da ya faru da wannan sarkin na Gobir. Ni dai ban sani ba, ban sani ba. Saboda haka irin waɗannan ababen su ne ababen da ke faruwa. Saboda haka ba za mu gushe ba, su waɗannan maɓannatan, an gane? Saboda ko da kaji muna kira muna cewa a zo a sulhu, ba muna nufin alal itlaq ba, don wannan abin da suka yi ɓanna ne kuma tsokana ne, neman rigima ne. Kai ta yi ba mamaki ma aikin da aka zo aka fara yi an ga cewa abin yana samun wa sauƙi, ta yi irin waɗannan da gangan aka tura su su yi ma shugaban wata al'umma don a ci gaba da yamutsawa, a ci gaba da yamutsa hazo, a ci gaba da tada ƙura a ƙasar, saboda ƙurar kada ta zauna lafiya. Tunda mun faɗa muku cewa akwai rigimar menene, shuka rigimar ƙabilanci tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, Bahaushe da Bafulatani, a yankin arewa ta ba wanda za a zo a yi wa shugabansu irin wannan ya gani, al'ummarsa su gani, kuma ka ce a ci gaba da yin haka babu wani abu da zai faru. Wallahi ba zai ba. Saboda haka su wa'annan irin wa'annan maɓannata, cikin abin da muka bayar da shawara, wanda suka yadda da zaman lafiya a cikinsu, to dole su yi aiki da faɗin Allah: fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a. To dole su tashi su yaƙi wa'annan mutanen, su yaƙi wannan ɓannar daga cikin su, cewa wannan abin ba daidai ba ne. Allah ka saka wa Malam Abdulrahman Azzamfari da alkhairi. Yana ganin wannan bidiyon bai yi wata wata ba, nan take ya fito ya yi bayani, ya yi tofin alatsi ne, ya kuma yi Allah wadai da wannan abin da waɗannan mutanen suka yi, kuma sun ci amanar addini, kuma sun ci amanar Shehu Usmanu akan wannan abin da suka zo suka yi. Don mun faɗa wasu bayanan suna da lokaci. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, wannan basaraken zira masa ido da aka yi har abu ya zo ya zama a based on bayanan da yadda aka yi ta yaudar su, wallahi tallahi su ji tsoron Allah, za su bar kan gwamnati. Yanzu gaba ɗaya yanzu nawa ake lissafi yanzu? Eh, kama kaddara ko ma saura shekara nawa ne? Lau damat ligairi kama wasalat ilaika, da tana dawwama ga wani da su bata samu ba. To wallahi wannan rigimar da suka ɗauko ta sarauta, Duk da sun riga sun yi ƙoƙarin sai sun aiwatar da abin da za su aiwata a kan Sarkin Musulmi. To wallahi wannan ba ita bace damuwar 'yan Sakkwato, musamman Sakkwato ta Gabas. Akwai fa local government ɗin da fa a Sakkwato ta Gabas ba hannun waɗannan mutanen bandit ɗin suke ba. Amma gwamnatin Sakkwato ta dawo ta zare ido. Abin da ya dame ta shine mai alfarma Sarkin Musulmi, shine wa? Shine matsalar ta, ba wannan rigimar ba. Ya za a yi a magance wa mutane wannan matsalar, ba shi ba ne damuwarta. Ɗaya kenan. Na biyu shine su waɗannan 'yan bindigan, babu wani dalili da zai sa, kullum muna faɗa makan ce wanda ya yi maka abu shi ya kamata ka yi. Don Allah su faɗa, Sarkin Gobir suna da wani abu na zalunci da ya yi masu shi a kankin kan shi ƙarara da za su ce su bari su aiwatar da wani abu a kansa a matsayin ramuwa? Ai mun faɗa muku, in dai ku musulmi ne, Allah ce wala taziru waziratun, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wa ba. In wasu ne suka yi muku wani abu, ku zo ku ce bari ku rama akan sarkin wa, to wannan kuma wani nau'i ne na zalunci. Kuma wallahi muna faɗa muku cewa Allah yana da sunna da wallahi kowane irin abu. Ai mun sha ba da misali, akwai inda muka yi ta kiransu a cikin ku su tuba, su dawo, su bari. In ƙarshe cewa bari in kai na lahira, ai shi da ya tafi ba saure ba, kai ma za ka tafi, za ka je za ka same shi, kai ma za ka je za ka same shi. Akwai wanda muka yi ta kira, ku kun sani sun in ma haɗari ne, suna da haɗari a cikinku, muka yi ta kiran su zo su tuba. Abin da dama muke jiya muku tsoro, duk wanda ya mutu a cikinku akan wannan hanyar ya san bai mutu akan hanyar arziki ba. Yau ina suka talla Ali suke cikinku? Ina su Damina suke a ciki? Wayanda wayannan yan kwana-kwanan nan ne, kun san wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id. Yadda suna kan hanyar ba su tuba ba suka mutu, wallahi kuma in ba ku daina taɓa haƙƙin al'umma irin wannan ba, wanda bai muku laifi ba ku je ku haushi ku hukunta shi da wallahi ba yadda za a yi ku gama da duniya lafiya. Annabi ya ce yana daga cikin girmama Allah, girmama ma'abucin Ƙur'ani da girmama ma'abucin furfura musulmi. Sannan wannan ya zama ita ce ɗabi'ar ku. Ai ku ba musulmi ba ne. Sarkin Gobir a shekarunsa, wallahi furfurarsa kaɗai ta sa ya cancanci a mutunta shi, a girmama shi. Ballantana ga shi wa musulmi, ballantana ga shi kuma shugaban wata al'umma ne a mai haka. Saboda haka mu dai muna Allah wadarai da wannan abu da kuka yi farko tukunna, sannan ba ma goyon bayan shi, sannan kuma ku ji tsoron Allah. Duk wani wanda yake sana'arsa ita ce irin wannan, ya tuba kafin lokaci ya ƙure masa. Idan ko ba tuba zai yi ma a ilimin Allah, to muna roƙon Allah, Allah ya haɗa shi da abin da ya dace da shi. Saboda shi Allah ya fi kowa sanin abin da ya dace. Yau in ma mutuwa ce, to shi kenan. In ma Allah kai ma ya haɗa ka da wanda ya fi ƙarfin ka ne, ican ican ku haɗu ya murƙushe ka. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Mu dai Allah muka roƙa, idan ba za ku tuba ba ku dawo wannan aikin da kuke na ɓanna ku bar shi, to Allah ya haɗa ku da abin da ya dace da ku. Shine kawai addu'ar da muke. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da take da alaƙa da abin da ya shafi, duk da gaɓoɓin suna da yawa amma zan yi summarizing a takaici. Maganar da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya a satin da ya wuce a huɗu bashi ta Juma'a, wadda ya faɗi kuma ya rantsuwa da Allah akan mumbari, wanda ya ci ya rantse da Allah maganar miliyan 16 ba a basu ba kuma ƙarya ce. Asalin taron nan ya kasu gida biyu. Akwai Supreme Council for Shari'a in Nigeria. To wannan malaman da kaji an kira mutum 130 da wani abu, abin da ya kai su Abuja, sun je ne su zauna da ministoci da National Security Advisor ƙarƙashin wannan program ɗin da ya taso na LGBTQ. Saboda akwai wanda na gani kidahumai, wai da Dr. Abdullah ke magana cewa abin da ya kai su kenan suka tattauna da jami'an gwamnati, sai wani ke ta auke, to dama ba kun je ne ku faɗa wa shugaban ƙasa halin da ƙasa take ciki ba na matsalar da muke ciki? Saboda haka shi a gurinsa, wai su a gurinsu yanzu Ko maganan wai aji malamai su je su wakilci al'ummar musulmi a tattauna maganan namiji ya auri namiji, mace ta auri mace da sauran fasadi, su ba shi bane a gabansu. In dai za su ci su shayar da kasan dabbobi, to shine abin da ke gabansu. To sai ɓangare na biyu, wa'annan su ne abin da ya kai su. Sai da suka gama taro ne ma sannan maganar zanga-zanga ta taso. Sai aka samu wasu fasikai fajirai, sai suka zo kai suka ɗauki hoto, sai suka yada, suka ce gashi nan an zauna da malamai don su zo su hana 'yan ƙasa zanga-zanga. Akwai ma wanda suka ce an zauna da malamai ne don su zo akan ƙara kuɗin man fetur. Akwai wanda suka faɗi wannan. To sai ɓangare na biyu, akwai waɗanda su suka je suka zauna da shugaban ƙasa, suka faɗa mai halin da ƙasa take ciki. Su ne wa? Malamai mutum 10, wanda Malam Ibrahim ɗan gidan Ɗahir Bauchi na ciki, su shugaba Bala Lau suna ciki da sauran wasu. Wa'annan su ne waɗanda suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa halin da ƙasa take ciki. Da wa'annan suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa, kaga wa'annan malaman na farko 130 da wani abu, ga abin da ya kai su. Kuma duk wanda ya san Abuja, inda Dr. Abdullahi ya faɗa a Juju Hotel, ya san bai cikin manyan hotel ɗin da zaka ce an sauke mutum ya tafi jin daɗi a Abuja. Kuma kun ji ya rantse da Allah ya ce akwai waɗanda hatta kuɗin jirgi sai da suka je suka dawo sannan aka biya. Sannan akwai wanda ya kashe naira 300,000, amma an ba shi 200,000 an ce ya haƙuri. Amma saboda mutane fasikai ne, fajirai ne, haka aka samu wasu fasikai suka yada, suka zo suka abin nan. To abin da zai baku mamaki, akwai wanda suka dinga cewa wai wallahi inda su ne da suka je a matsayinsu na malamai suka ga shugaban ƙasa, wai wallahi zaman dirshan za su yi, wai wallahi ba za su bar da shugaban ƙasa ba sai an cire subsidy. Kuma da suka dawo, malaman nan sun yi wa al'umma bayani abin da ya shafi mutane. Ba wani malami a ƙasar nan da ya ce yadda abin nan yake tafiya daidai ne. Amma dawo da Allah, bayan da malamai suka dawo, duk tsofaffin shugabannin ƙasar nan an kira su, sun je ko ba su je ba? Kun ji wani ya zo ya yada a social media ya ce an ba waɗannan shugabannin miliyan 16 16? Kuma su da suka je, abin da suka faɗa cewa suka yi sun yadda da yadda ake tafiyar da gwamnati. Ba haka suka faɗa ba? Amma babu shegen da ya zage su ba. Amma malamai su ne wa? An gayyaci 'yan kasuwa sun je, an gayyaci sarakuna sun yi mai sun je, duk ba wanda nasu ya zama matsala sai wa? Sai malamai. Nasu ne kawai ya zama matsala. Shine abin da ake ciki, nasu ne kawai ya zama matsala. A baya Malam Daura ya taɓa ba da labarin cewa a waccan gwamnatin a farko suna zuwa duk bayan wata 3 su yi wa shugaban ƙasa nasiha. Da aka zo tenure ta biyu, da suka je da sunan za su yi kwana 2, sun yi kwana 1, ko da suka koma hotel an rurrufe musu wa ɗakuna. Dala an yi haka ko ba haka ba? An yi haka. To wasu da yawa, wani ko gidan gwamnatin jihar shi bai taɓa zuwa ba, bai san process ɗin da ake bi kafin a ga gwamna ba, sai ya ɗauka maganan shugaban ƙasa wasa ne. Na rantse maka da Allah, duk wanda shugaban ƙasa bai buƙatar ya ganshi, bai sai ya ganshi ba. To ko ka gani, wanda bai sani ba, in baka taɓa shiga Villa ba, ɓangaren shugaban ƙasa daban, ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa wa daban. To wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa. Ɓangarori guda uku na gwamnati, da executive da mai judiciary da legislative, dala a faɗa mana wani ɓangare ne malamai ke jagoranta a ƙasar nan? Kai din Najeriya ma ba wai wani malamin addini ya tsaya ba, babu ɗan wani malami da mutane suka tambayi mai alfarma, bari ɗan malam wane ya tsaya neman wata kujera a ɓangaren executive ɗin nan, ɗan majalisa ko sanata ko gwamna, bari a zaɓe shi dan ɗan malam wane ne. Sannan da aka gama siyasan nan yanzu, a duk jihohin nan na arewa inda musulmi suka fi yawa, ka faɗa min da wace jiha ce da wace jiha bayan an gama hatta kwamishinan addini.